Mutane ne bila adadin, gasu nan, kuma an karɓo kayan za su gani, gashi nan za a ba su. Kuma mai girma kwamishina, mun yi amfani da shawarwarinka da gudunmawar da ka bamu ta baki da ta kuɗi da ka bamu don mu taimaka wa wa'annan al'umma namu. Wannan mun yi amfani da damar, na yi magana da gwamna, na ce ba za mu yi wannan abin ba sai ka zo don ka zama shaida. In ka zama shaida ka gaya masa, kuma ga duniya nan tana ɗauka, za ta nuna masa. Abin farin ciki, abin jin daɗi, abin da muke sake gode wa Allah, nake sake yin farin ciki. Duk wani wanda yake cewa a'a, mun yi cuta ko mun yi zalunci, to yau ga ranar da muka karɓo kayan mutane za mu ba mutanen.
Wannan haka yake.
Idan mun yi zalunci, Allah yana gani. In kuma mun yi abin kirki, mai yiwuwa wannan ya zama sanadin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wani daga cikin wanda aka ba wannan abin ya ce Allah ya maimaita wa gwamna, kuma Allah ya dubi wannan mutumin, Allah ya maimaita.
Haka yake, masoyin gwamna.
Ba don komai muke wannan abun ba. Yanzu wannan abubuwan duk da muka karɓo, ba wanda ya san mun karɓa.
Gaskiya ne.
In muka ga dama za mu iya ɓoyewa mu ce ba mu ma karɓo ba, amma in muka yi haka, ai da mu sai ban ɗaki ne zai san ko kuma iyalanmu za su samu ko. To gara mu kawo mu ba wa ƴan uwanmu, aminanmu, abokanan arzikinmu, masoyan gwamna, masoya mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Damo Sarkin Haƙuri, masoya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To ai idan ba mu yi wannan abun ba, ba mu cika yan Kwankwasiya ba ko? Yin wannan abin shine yasa za a ce mu yan Kwankwasiya ne. Kuma kowa isa ne mu yan Kwankwasiya, walla kowa ya taba mu sai ya ji mu. Wani mutum ya kawo iskanci a jihar Kano ko ya kawo wani mai kilago, muna cewa za mu yi hawa, za mu ji daɗi, za mu yi farin ciki. Mai girma gwamna ya ce za a yi hawa, wani ɗan iska ya ce zai kawo wani ya ce zai hawa, to muna jiransa kowaye shi. Allah ya sa mai girma kwamishina, kamar inda Ibrahim Ma'azzama sanata yake cewa a doke ba zai doku ba.
Gaskiya ne.
In takama kake yi da kokawa, to ai gwani ne, ina da dabara, domin an yi tafiye iri-iri. Wa'annan fitsararrun da suke cewa su 'yan gwagwarmaya ne, mu namu da ya tashi a kudu yake gwagwarmayarsa. Mutanen da ko Zaria ba za su iya zuwa su yi gwagwarmaya ba. Da girma kwamishinan yaɗa labarai, a madadin masu magana a kafafen yaɗa labarai na jihar Kano, muna yi maka fatan alheri, muna yi maka addu'a. Muna so ka gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano, kamar inda na roƙe shi ranar da aka yi taron masu mukamai na SSA, na roƙe shi na ce ina so a sha ruwa da masu magana a kafafen yada labarai, NNPP Kwankwasiya Media Forum, Abba Gida Gida. Ina so ka ƙara wa mai girma gwamna ƙaimi, domin ya zo kusa da ni ya tsaya ya ce wannan magana ya ɗauke ta ya sa ta amala kuma za a yi. To ina so da izinin ka, mai girma kwamishinan yaɗa labarai, a yi magana da mai girman gwamna, a yi tabbatar da an yi wannan abu. Wannan abun abun mu ji daɗi ne, kamar inda duk an yi bayanai kafin ka zo. Lokaci da yanayi da azumi da ake ciki da rana, bai kamata a ce muna ta yin magana ba. Na so a ce ba lokacin azumi ba ne. Wallahi da wata magana da aka yi jiya, da wani abu da wasu mutane suka yi jiya, wallahi da sai na fita a guje, na ɗauki dala, na ɗauki Goron Dutse na. To saboda kwamishina ya ce duk irin waɗannan abubuwan a daina, su yi tashen su, mu kuma mai mulki. Saboda haka Allah ka maimaita wa Abba Kabir Yusuf, Allah ka maimaita mana mai girma kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano, shugabanninmu, jagororinmu masu magana a kafafen yaɗa labarai na ƙasa da na sama da manya da masu kafafen yaɗa labarai, teburan siyasa da muka kirawo, da wanda suka taya mu murna, da 'yan marshal ɗinmu wanda in wani zai mana iskanci za su yi masa dukan tsiya. Muna gode musu. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.